Wato koyon yaren da ba naka ba wani abu ne mai matuƙar wahala a wannan rayuwar. Sai dai kuma idan har za ka san kalmomin da mutane suke amfani da su a yaren da ba naka ba, to kusan zan iya cewa kamar ka iya rabin yaren ne. Kuma za ka samu ƙaruwa ta hanya biyu. Na farko, za ka iya zama cikin masu wannan yaren ba tare da tsoron za a iya cutar da kai ba. Sannan kuma dukkan abin da za a faɗa, to za ka iya fahimta ko da baka iya mayarwa ba. Don haka ina so na kawo mana hanya mai sauƙi da za ka koyi yaren mutum, wadda idan ka yi amfani da ita, insha Allahu za ka ɓulle. Shi ne kowace rana, wato in every 24 hours, dukkan cikin awa 20 da 48, ka koyi kalma ɗaya ta wannan yaren. Hakan zai kasance a cikin kwana 6 za ka koyi kalma uku, a cikin kwana 30 za ka koyi kalma 15, a cikin shekara ɗaya za ka koyi kalma 180, wanda a cikin shekara 3 za ka koyi kalma 540. Yau ko a cikin yarenka aka ce ka rubuta kalma 540, kana tunanin abu ne mai sauƙi gare ka kuwa? To wannan yana ɗaya daga cikin process of learning. Kaɗan kaɗan ba ta hana zuwa, aka ce sai dai a daɗe ba a kai ba. Rashin farawa matakin faɗuwa, farawa kuma matakin nasara. Ka fara daga yanzu domin gina rayuwarka. Kada ka tsaya jiran lokaci ko jiran wani, domin ɓannan lokaci ne. Da haka za ka bi ka iya yare waɗanda baka ma san adadi ba. Na gode. Idan kuna da wata hanya, za ku iya ajiye mana a comment section domin mu ƙaru da juna.